Kwanaki kaɗan suka rage a buga gasar ƙarshe ta cin gasar zakarin kofin Turai. Malka.
To, ka san an ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare tsakanin Real Madrid da ke ƙasar Spain da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke ƙasar Ingila.
Kaiwa ka gano?
To, ƙwallon ƙafa sai an tashi minti 90 ne, amma dai watakila shi ƙwallo wasa wani zubin tarihi ya kama mai ta kansa. 1981 a irin wannan mataki Liverpool ta taɓa karɓar kofi a hannun Real Madrid.
Ka gano karatun baya kenan.
Wato wannan kuma sai an zo fili za mu ga wanda Allah zai ba nasara ya zama zakara a wannan gasa.
Masu binmu cikin shirin Sports Central, barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na Sports Central. Shirin da ke kawo muku al'amuran da suka shafi wasanni daga ma nan gida Najeriya, tsallake ƙasashen Afirka, kai har ma da duniya baki ɗaya. Sunana Yusha'u Hamza, kuma muna tare da gagon naku Larwan Idris Malika.
Masu kallon mu a cikin wannan shiri na Sports Central da muke kawo muku al'amuran wasanni, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Sports Central da za ku ji mu da wasu daga cikin muhimman labaru, musamman labaran da muka kawo muku mabuɗan kunnuwa guda biyar kafin mu tsunduma cikin shirin.
To, kamar yadda shirin yake, mukan fara ne da mabuɗin kunnuwa kamar yadda Malika ya ce. Labaranmu guda biyar rigis waɗanda muka ɗebo muku su daga ɓangarori daban-daban na harkar wasanni. Kuma shirin namu zai fara da mabuɗin kunnuwan farko da yake cewar bayan wani tsawon lokaci ana sanya rana, yanzu dai an ƙaddamar da kwamitin da zai tsara gasar wasanni ta ƙasa, wato watanni 6 kacal kafin a gabatar da wasan. An buɗe gasar wasan ƙwallon ƙafa ta azumi ta matasa a cibiyar wasan ƙwallon ƙafa ta 'yan biyar biyar a filin wasan ƙwallon ƙafa na Ahmad Musa da ke Kanon Dabo Birni. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta Najeriya ta samu wucewa karawar zagayen ƙarshe akan hanyarta ta wato wakiltar Najeriya a gasar wasan ƙwallon ƙafa ta 'yan ƙasa da shekaru 20 bayan da ta lallasa ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gini Bissau da ci 1 babu ko ɗaya a garin Kalaba. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wa ɗan wasan ta na tsakiya Andres Iniesta ban kwana da Camp Nou bayan da ya wato kwashe shekaru 22 yana taka leda a wato can Camp Nou ɗin. Masana harkar wasannin ƙwallon ƙafa sun ce rashin Diego Costa a Chelsea shi ya haifar wa ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma mai horar da ita Antonio Conte damarsa ta kai gaci a gasar wasan Premier ta bana. Malka, mabuɗin kunnuwan guda biyar.
Kenan na.
Bayan wani tsawon lokaci ana ta
kai ruwa rana.
Wai an ce amarya an sa mata rana lokaci ne sai a ɗaura ta.
Jira,
Gasar wasanni ta ƙasa ta gagara a gabatar da ita.
ta guje-guje da tsalle-tsalle To, a baya bayan nan dai, bayan gagara da ta yi, ministan wasanni na tarayyar Najeriya Barista Solomon Dalung ya kafa wani babban kwamiti wanda zai sanya idanu ya kula da yadda za a gudanar da wannan gasa ta wasannin guje-guje da tsalle-tsalle, wacce aka kwashe fiye da shekaru 5 ana sa ranar za a yi ta, duk da cewar an ba jihar Cross River damar ta ɗauki nauyin bakuncin gudanar da gasar, wanda har shi kansa minista Dalon akwai lokacin da ya kai ziyara ya ma ce ya ɗaga masa jan kati, in ba za su yi ba za a ƙwace tikitin ko damar da aka ba su.
Masu gidan na rana.
Sai gashi suka ce ba su da kuɗin da su gudanar da ayyukan. Yanzu ma dai a ƙarshen ƙarshe an amince a ƙarshen wannan shekara ta 2018 a filin wasa na ƙasa da ke Abuja zai amfani da birnin tarayya Abuja wajen gudanar da wannan wasa.
To ko Abuja ce za ta ci gaba da ɗaukar abin?
Eh, to idan aka ci gaba da wannan matsalolin, jihohi ba su da kuɗin da za su karɓi bakuncin gasar wasannin guje-guje, domin jihohi ne guda 36 da birnin tarayya Abuja, akalla wani zai zo maka da 'yan wasa fiye da 200. To kuma filayen wasannin kansa da za a yi amfani da su, kusan wasanni daban-daban guda 27 ake takara a kansu. Kaga kowace jiha sai ta samar da wani filin wanda za a yi wannan wasa, wannan fili za a yi wannan wasa, wannan fili za a yi wannan wasa. Wanda wataƙila dole sai gwamnatin tarayya ta riƙa shigowa domin kawo
Azumi aka ce watan ibada. An buɗe gasar wasan ƙwallon ƙafa ta azumi ga matasa a filin ko kuma ce a cibiyar wasan ƙwallon ƙafa ta 'yan biyar biyar ta Ahmad Musa a Kanon Dabo. Da na ce 'yan biyar biyar ɗin nan sai kai dariya. Biyar a nan, biyar a nan, Malika.
Yawwa, filin wasa ne da ake gina shi na zamani da kowace kungiyoyi guda biyun da suke wasa kowane zai zo da guda biyar. Amma ka ce 'yan biyar biyar, wani sai ɗauka kamar daga wata jam'iyya aka waro wasu mutane.
To ai jam'iyyar ƙwallon
gasa ce da shi tsohon dan wani tsohon kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles kuma ɗan wasa na Super Eagles din Ahmed Musa, tsohon ɗan wasan Kano Pillars a nan Kano, yana da cibiyar koyar da dabarun wasanni. Ya ga cewar wannan karan farko a cikin watan Ramadan matasa bayan sun sha ruwa da daddare su zo a yi wasanni, a ɗan motsa jiki domin kada a yi bacci a yi nauyi, a tabbatar da cewa ko da azumi ya wuce za a ci gaba da harkokin wasanni. Shine kungiyoyi guda 23 suke takara a wannan gasa da ya ɗauki nauyin gudanar
da kai mun maganar matasa sai na tuna ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Flying Eagle ta ci Wasanta Gini Bisau da ta biyo ta gida.
'Yan ƙasa shekaru 20.
Can an yi 2-2, nan an yi biyu babu a ɗaya babu
Wato abin da ya faru shawa Kalaba, za a iya cewa da ƙyar na kai yafi da ƙyar aka Kamoka ko ba komai, yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flying Eagles ta Najeriya ta samu zuwa mataki na ƙarshe.
An ce za ta kara da Mauritania.
Buga Kuma a wannan makon ne ma su masu horar da 'yan wasan Paul da Abdullahi Mai Kaba suka ba 'yan wasan hutu cewa za su tafi sai bayan sallah tsawon wata ɗaya su dawo domin a ci gaba da ɗaukar horo da atisaye, saboda a cikin watan Yuli za a yi wasa na zagaye na ƙarshe. Duk wanda ya samu tikiti ko Najeriya ko Mauritania ya samu tikiti kenan na zuwa gasar cin kofin ƙwallon kafa ta ƙasashen Afirka da za a gudanar a ƙasar Nijar.
Ya Ya kalli ɗaukowa ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Flying Eagle mai horar da ita na dindindin maimakon a ringa
Idan zaka yi tuna a shirye-shiryenmu na baya, mun ji hankalin hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa bisa jagorancin Mr. Pinnick Amaju da sauran masu ruwa da ke a hukumar wasan ƙwallon ƙafan ta ƙasa, wato wakilan hukumar, a zauna a ga cewar ina za a samar da mai horar da 'yan wasa na dindindin wanda shine zai riƙa kula da 'yan wasan, maimakon wannan yana wancan ƙungiya, wannan yana wancan ƙungiya, an raba hankalinsa biyu, musamman ga gasar Premier ta Najeriya ta fara nisa.
A je a ɗauko wancan.
In ka kalli Super Eagles, ana danganta nasarar da ta samu cewa yanzu ga ta samu tikiti, an ɗauko mai horar da 'yan wasa bai da wani aiki sai dai ya horar da waɗannan 'yan wasa daga shiga na da kuma Salisu CD Black, kowannen su aikinsa kawai ya za a samu 'yan wasa kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Saboda An ajiye shi. Wai in aka yi haka ai a ɗan adana kuɗi.
A ba magana adana kuɗi bane ba, ai ta ƙwallon ƙafa abu ce da ta koda yaushe take buƙatar sai an yi da gaske.
Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wa ɗan wasanta na tsakiya Iniesta wato bankwana da Camp Nou. Shekara 22 malika ana murza ƙwallo bai canza ƙungiya ba.
Watakila ka san Bature shi ya ji jikinsa ya fara yin sanyi, ba zai iya ɗaukar abin da zai iya ba da gudunmuwarsa ƙungiyar ta Barcelona ba.
Sai ya haƙura.
Ana zargin shi ma zai bi sahun tsofaffin 'yan wasa ya lallaba ƙasar China ya karasa harkokin wasan sai hada abin da zai hada domin ya dawo ya ci gaba da
To an ce can canan kuma an fi ɗiban kuɗi da kwando-kwando.
Ai shine na ce hada abin da zai hada sai kuma ya dawo kuma ya zauna ya zama ko shugaba ko kuma mai bada shawara ko dai mai ruwa da tsaki, domin ka san ba za a koma gefe a sa ido ba, dole sai an ɗan riƙa bada gudunmawa nan da nan na harkokin wasannin da aka saba.
Ana ɗan jajjefa. Masana harkan wasan ƙwallon ƙafa sun ce rashin Diego Costa a ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Chelsea shi ya janyo wa Antonio Conte matsalar da ya shiga ta kasa kaiwa bantansa a gasar wasan ƙwallon ƙafa ta Premier ta Ingila. Kai ya ka kalli wannan al'amarin malika?
A watakila dai ma sun manta da cewa akwai abin da ake cewa mai laya kiyaye mai zamani.
To fa.
Ba dama ba ce ta Chelsea ta ɗauki kofi a kakar wasanni ta bana ta Premier a ƙasar Ingila. Kowa ya ga yadda aka fara zubin yadda Manchester City ta taso, ba wanda ya isa ya tsaye da ita sai ikon Allah, kuma Allah cikin ikonsa sun samu nasarar kai bantansu sun ɗauki kofin na Premier na ƙasar Ingila.
Ya tsaye da ita.
Ko ita Chelsea ta tuna a baya lokacin shi kansa Abramovich mai club ɗin yana tashe, ai ba irin abin da Chelsea ba ta yi ba. Sai Didier Drogba kafin su bar ƙungiyar tun kan Conte ya zo, ai ba rashin Conte ba zai sa a yi ba ko a kasa.
To ai ca aka yi cewa aka yi cewa aka yi ajiye Costa ɗin ya ɗauko Morata.
A su sauran 'yan wasan mai amfanin su. Wannan wani abu ne na masu horar da 'yan wasa.
Morata nan kuma ya kasa ma kai.
Watakila umarnin da yake ba Conte baya yi, amma umarnin da yake ba da Costa baya yi, amma umarnin da yake ba Morata yana yi mar.
Ke ba Morata.
Saboda haka da ya saka shi a cikin fili ya zo kuma bai biya ma buƙatar da yake so ba, gare ya haƙura ya tabbata ya amfani da ɗan wasan da zai ba sakamako.
Gwaraya. Amma cewa aka yi Morata nan gashi ma ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasarsa ta ƙi saka shi a jerin jadawalin sunayen 'yan wasa.
Yanzu a ƙasar Spain, Malam Ishau, ka ce kana neman 'yan wasa 23 don ba wani da wani. Shi kansa Iniesta an ka kula daga Barcelona, watakila dama ce ta ƙarshe aka bashi ya je wakilci ƙasarsa, domin shekara ta 2022 ba zai iya samun damar zuwa gasar wasan cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ba.
Waɗannan su ne labarinmu guda biyar na mabuɗin kunnuwa kamar da muka kawo muku su wato tare da Lurwan Idris Markar Garu a cikin shirinmu na Sports Central. Za mu ɗan shakata, idan mun dawo shirin zai dora. A dakace mu. Masu kallon mu cikin shirinmu na Sports Central, bar kanmu da dawowa shirinmu na Sports Central a wannan rana. A yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku rahotonmu na musamman da mukan haɗa muku a duk mako, idda Hawwa'u Aisha Sharif za ta kawo mana shirin wasan dambe. Hawwa'u, idan kin shirya, gare ki.
Dambe wasa ne na gargajiya wanda ake yin shi domin nishaɗantar da al'umma. Akan yin wasan dambe ne domin gasa tsakanin gidaje guda biyu, wato ɓangaren kudu da ɓangaren arewa.
Wasan dambe yana da matuƙar mahimmanci a ƙasar Hausa. Don ne shirin na Sports Central ya tattaki zuwa inda ake gudanar da wasan na dambe a nan kwanan Gafan da ke Kano. Ku kasance tare da mu a daidai wannan lokacin domin ganin yaya wasan zai kasance na dambe.
Galan tara 99 ya gidan mutan da kaɗan shayi ya sau asiri ya rufu. Allah ga Allah. Shagon zimama da shagon zakka, targaɗe karaya, Allah ya kare. Faɗuwa idan ta zo a yi ta a tafi. Na gode maka bako amma ci ba ka ban suna, bare na ba albuka ba. A bako godiya muke yi, ga nan ba na buga tsakanin da muke masoyi. Ta godiya muke yi, a gaya bako ina godiya. Ta jama'a wannan nan ba da yagon zakka da yagon mama. Targaɗe karaya Allah ya kare. Bako ba kama suna, bako da gari wanda ya fi ɗan gari su ta ranar Lahadi ga ina za a dawo maka kai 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 ya ba gidan magana ba ne. Haka kai.
Wannan wasa na dambe da muke yin shi tun fil azal mun taso mun ga da manya suna yi saboda abu ne mai muhimmanci a gargajiyance. Kuma sannan ba'ad bayan haka da dama manyan mutane a fada, sarakuna, dama mu tun a can muka fara yin damben nan. Kuma sannan muka taso kuma jama'a suka goya mana baya, a baya kai ga gwamnati ta shigo daga ciki. Kuma abu ne mai muhimmanci wanda in ka shigo zai iya maka kewa iya matuƙar bakin gwargwado. Wannan abu ne mai mahimmancin gaske wanda kuma mu ma muna jin daɗi 100%. Kuma ga 'yan kallo nan suna goya mana baya, kuma 'yan damben su ma suna ba da haɗin kai akan wannan al'amari. Saboda kuma abu ya kai ga ya kai inta cewar har gidajen rediyo, gidajen talabijin sun shigo su ma ciki domin haɓaka wannan al'amari. Kuma muna jin daɗi 100% sakamakon saboda abu ne wanda ya zamana yara, manya, maza, mata, kai hatta yare ɓangaren Inyamurai, Yarbawa.
Ina dambe a matsayin sana'a kuma na san wahalar dambe, na yi dambe sosai da sosai. Na shiga Abuja, na shiga Lagos, na shiga Maiduguri, na shiga Argungun, kuma na dawo Kano, na dawo Kano gaban harkar dambe ta biya ni. Inda harkar dambe ana samu da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da soyayya ba, ina da soyayya ba mata na sunan manzon Allah, kuma ina da Abubakar, ina da Ibrahim, ƴaƴana kenan, kuma ina da mai gida dan mahauta, shi ya koya min dambe. A Zaria fara dambe shekara 18 fara dambe na. Na san mara dambe, na buge an buge, na buge an buge ni.
Masu magana sukan ce laifin daɗi ƙarewa. Don da muka kawo muku ƙarshen wannan rahoton namu na wannan rana, inda za ku tara a rahoto na gaba in Allah ya yarda, ɗauke da wani sabon shirin namu na Sports Central Arewa 24. Ni da na kawo muku rahoton Hawwa'u Muhammad Sharif nake cewa ku kasance tare da mu a ko da yaushe. Malikawa da Sha'u gare ku.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan rahoto da muka haɗa muku kamar yadda muka yi a duk mako. Idan wannan makon Malama Hauwa M Sharif ta kawo muku rahoto akan dambe, damben gargajiya.
Gargajiya wanda yake aikin maza ne, sai an shiga fili an buga.
Kuma a daidai wannan lokaci muke farin cikin wato sanar da kucewar muna tare da ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar nan waɗanda suka buga ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles wasa, amma fa a shekarun baya. Yusuf Bako Muhammad, mune maka barka da shigowa shirinmu na Sports Central.
Godiya nake Hajiya da Malikawa.
To, Malam Yusuf, kamar yadda Ishau ya gabatar da kai tsohon dan wasan Super Eagles, ga Najeriya tana tunkarar kalubalen da ke gabanta a wasan cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya a ƙasar Rasha.
Haji Malikawa.
Baya bayan nan ne mai horar da 'yan wasa Kanan Roda mai taimaka masa Salisu Yusuf suka fidda 'yan wasa guda 30. A matsayin ka na tsohon ɗan wasa, ya kake kallon shirin da Najeriya take da waɗannan 'yan wasa nata da za su wakilce ta a ƙasar Rasha?
Salamu alaikum masu sauraron mu. Gaskiya Haji Malikawa, ɗazu nake ganin listin ku dan na kalla mutane 30 da aka cire. Amma a cire wanda suka yi kan gaskiya sun yi ƙoƙari, saboda in ka duba duk 'yan wasannin da suka yi suka bubbuga wannan Suka gayyato, suka buga wannan duk almost qualifiers ɗin da aka buga.
Suka gayyato. Da su aka nemi tikiti.
Da su aka nemi ticket, za ka gani gaba ɗayan su duk su ne a ciki. Kuma in ka duba suna ɗan dai ƙoƙari a wajen ƙungiyoyin da suke wasanni gaba ɗaya.
Ƙungiyoyin da suke
Amma gaskiya na ga list ɗin yayi, insha Allah in aka zo wajen cewa nake ji maybe insha Allah za a
Wajen fidda guda 23.
Mu dubi yadda yanayin mutum yake a lokacin da aka baka riga ta wasan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ƙasa.
Super Eagles.
Yaya ake ji ne? Ku ne alhaku kun saka, ya kuke ji da farko, kuma ya kuke ji idan kuna wakiltar Najeriya?
Sa kun ji.
Ai gaskiya sa wannan rigan ai ba ƙaramin abu bane gaskiya.
Wato silke ne na yaƙi.
Ai silke ne na yaƙi, saboda ai in kana sa wannan rigan lokacin da kake fitowa a gaskiya da zaka ga jama'a yau gashi ni na sa ma Najeriya, ka duba yawan mutanen da suke Najeriya, a ce ka fito ka sa har ka sa a cikin 11, gaskiya ba ƙaramin abu bane.
To ya kuke ji idan kuka yi abu wadda ku kanku ba ku yi na'am da shi ba, kuma kun san 'yan kallo 'yan Najeriya ba su yi na'am da shi, ya kuke ji ku a jikinku?
Haƙurin haka suke da
Ai ka san ita ƙwallon ƙafa dama duk wanda ya fito yana so ya burge ne. To ka san ita kuma bal wani lokaci ita ƙwallon ƙafa tana da irin wani abu. Akwai lokacin da zaka fito kana son kai abun kuma ya gagara.
Ya gagara.
To ya zaka yi?
Ba ranar ka bace ba kenan.
Ba ranar ka bace, kuma ka san su 'yan kallo lokaci ba su da haƙuri, kullum suna so ka yi.
Yusuf Bako Muhammad, an saka 'yan Najeriya ko kuma 'yan wasa na cikin gida guda uku a wannan tawaga ta Najeriya ta 'yan wasa guda 30, musamman masu tsaron gida guda biyu, Ajiboye da Ezanwa, da kuma ɗan wasa Junior Likosa da ya fi kwa jefa ƙwallo dan gaba da aka ɗauko daga Kano Pillars, wancan daga Plateau United, wancan daga Enyimba.
Kano Pillars.
Ya kake kallon basu dama da aka yi?
Eh, gaskiya ka san ita abun nan a cikin Super Eagles wani lokaci zaka ji Malikawa garu za gani za a ebo 'yan gidan. Yanzu ka gani da Lakosa nan wani lokaci rashin believing ɗin da kaman ana gani Rashin yadda dan gida zai iya.
Rashin yardar cewa.
Kuma in ka kula wani lokaci ɗan ƙwallon gidan nan wani lokaci akwai masu ƙoƙari sosai wallahi. Dama ce ta fita kasan waje. Amma na san yanzu ka gani da wannan yaron, yanzu ka duba striker ne fa yana da ƙwallo wajen kwalakwale wajen 18 shi kaɗai. Yanzu akwai wanda za ka ga suna ciki an kira sa turan, wani za ka gani ƙwallon ma ko 10 bai ci a kulab
Kai lokacin da aka kira ka ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, daga ina aka, daga waje ne ko daga gida aka tsinto ka?
Gaskiya ni da yake tun dai daga gida na fara buga abin wajen tun 2002 aka fara kira na national team, lokacin ni da Bisan Iyama muna iya yin ba.
Shekara ta
Ake kiran mu lokacin mu je kam, mu je kam. To gaskiya lokacin muna buga Champions League most time ɗin to Yawwa, na Enyimba.
Na Enyimba.
To a ƙarshe ma Bisan na gaya ma jakan shi ya ɗauka, saboda lokacin zamu buga Champions League Super Eagles suna da wasa, sai a hana mu zuwa. To a ƙarshe Bisan lokacin da aka zo kira na ƙarshe Bisan Yama, lokacin da za a ba 'yan gida dama kenan na ƙarshe, wallahi an hana mu tafiya, ya ɗauki jakan shi
Bisan Yama kenan.
Ya tafi.
Ya guje shiga.
Kai baka ɗau taka jakar?
Ai wani lokaci zaka dokan abin nan, ka san yadda Allah yake abinsa, kuma yana zuwa shi kenan.
Ya zama ɗan wasan Super Eagles.
Ya tafi.
To Yusuf Bako Muhammad, akwai Argentina, akwai Iceland, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Croatia da Najeriya za ta haɗu da su. Wataƙila ɗan zagaye da aka yi na duniya da filayen wasanni daban-daban da Yusuf ya buga wasa, ya kake kallon Najeriya da waɗannan ƙasashe?
Gaskiya muna nan, amma akwai aiki a gaban mu, gaskiya akwai aiki ja.
Makon da ya wuce mun yi wa mai horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Super Eagles tambaya akan cewar Najeriya ta doke Argentina ba Messi.
A wasan sada zumunta.
Ba Messi aka doke shi, amma yanzu za a buga cin kofin duniya kuma muna kyautata zaton Messi zai zo in dai ba wani abu ne ya faru ba.
Messi ai yana nan Ai gaskiya ai kasan shi Messi shi ba mutum ɗaya bane a cikin fili gaskiya.
Kai ya ka kalli?
A shiga a cikin
Ai shi kadai kwarjini ne a cikin fili gaskiya.
To amma ya kake kallon 'yan wasan mu? Mu ma muna da manyan 'yan wasa da za su iya dabaibaye shi su yi masa tarnaki. Ya kake kallon karan battar?
In karan batan za a yi shi amma ba sauƙi, amma za su yi ƙoƙari mutanen ma na san suna in an ka sa din za mu sa zuciya, saboda ka san dai yanayin, amma yanayin sa wannan gaskiya mutum da ya riƙe shi Malikawa ai akwai aiki.
To mai horar da 'yan wasan Najeriya ya ce sun shirya kuma yana ganin za su yi abin da za su yi su ma fito daga rukunin.
fatan insha Allah. Eh, fatan mu ma fatan da muke musu kenan insha Allah. Amma dama ni na san dai a cikin wannan group ɗin ka duba tsakanin ga Croatia, ga Argentina, ga wannan Iceland ɗin, ni wanda suke za su iya ba mu matsala dama su ne wannan Argentina. Amma insha Allah ka ga yadda muka buga wasan sada zumunci nan mun ci su.
Mun ci su 4-2 a wasan sada zumunci.
A san wancan wasan shi ne ake cewa wasan sada zumunci.
Za mu ɗan shakata, idan mun dawo shirin zai dora. A dakace mu.
Masu kallon mu cikin shirin Sports Central, barkamu da dawowa, yanzu kuma za mu ci gaba. Amma ku 'yan wasa da masu horas da 'yan wasa, ku kuka ce harkar wasan ƙwallon ƙafa ba yadda ake ganin ta take ba, yadda ake buga ta take ba, ka jin za ta iya bada
Za ta iya canza.
Malikawa, haka ne, ita ƙwallon ƙafa haka ne, saboda yanzu gaskiya ƙwallon ƙafa ma ta canja a duniya sosai. Za ka ga wanda baka taɓa tsammani ba zai zo baka mamaki.
Ya zo ya bada mamaki.
Gaskiya, amma Argentina muna fatan dai Allah dai
'Yan Najeriya na ta korafi akan mai tsaron gida, amma mai horar da 'yan wasa a hira da muka da shi ya ce su suna ganin ba su da matsala domin da su aka yi wasanni na share fage har ka samu tikitin. A matsayin ka na tsohon dan wasa kuma dan baya wanda ya buga ya tare kafin a shiga garaga.
Eh, gaskiya Malikawa Garu, in ka duba shi World Cup ai ba ƙaramin abu ba ne, amma da yake dai sun dai buga qualifiers, amma ka san wani most qualifiers din kuma da yan Afirka ne. Ka san shi World Cup wannan wani ana buƙatan mutane masu ƙwaƙwalwa sosai, saboda ƙwaƙwalwa ne gaskiya take amfani.
Bature. Kwakwalwa
Shi yasa ake neman wani lokaci kamar ake neman tsofaffin gololin, ka san most gololi tsofaffi su suke da ƙwaƙwalwa sosai, amma da yake yaran na ga su ma dai suna dan abu nan da yanzu.
Wataƙila in aka kirawo abokinka da kuka yi niyyar gudun jaka.
Da ka faɗa yana da gudunmawa da zai bayar.
Gaskiya bisan iya ma ni na yi tsammani ma za a kira shi gaskiya.
An ce har yanzu lokacinsa.
To ai da kansa ya ce ya aje.
To amma wani lokaci ana roƙon mutum ya dawo ai in irin wannan abin ya zo zama kai ka san ai ba ƙaramin abu ba ne ai.
Kai a matsayinka na tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa, kana jin
Eh,
Yana da gudunmawa da zai bayar an da
yana da gudunmawar da zai bayar?
wallahi yana ai ina kallon shi yana gudunmawa sosai. Ai shi ka duba ko yanzu ka duba Italy za ka ga Buffon shi yake kama da yanzu a Juventus. Shi gola dama dumo kake tsufa kuma kana tsufa ne kana ƙara basira. Za ka gani.
Muna da matsala ta masu cin ƙwallo.
jefa ƙwallo a raga.
Victor Ighalo ne kaɗai yake ɗan shigowa ya yi ɗan watse-watse ya koma. Yaya ka kalli idan aka gayyato tsofaffin 'yan wasa kamar Martins, wanda yanzu yana ta jefa ƙwallaye a gasar cin kofin ƙasar Asiya?
Kofin na ƙasa.
Shi ma ina jin kana jin yana da rawar da zai taka?
Rawa da zai taka.
Gaskiya da yake ka san yanayin mai koyarwa ne ai. Yanzu shi da yake ina gani kamar saboda gaba ɗaya ya riga ya canja.
Sabon jini yake so.
Sabon jini.
Sabon jini yake zubawa yawwa. Amma da wani lokaci shi yasa aka yawanci ko da su turan ka dinga kallon su duk yawancin da za su bari ka ga tsofaffi biyu uku a ciki.
Ko kuma mu yi abin da kamar ta taɓa Roger Milla ya zo da tsofaffin shekarunsa ya riƙa ba da mamaki.
Da dama ai abin kenan ai wani lokacin aka bawa dole wani lokaci sai ka san sirka da ɗan tsofaffin na a ciki. Dole wani lokaci sai da tsohon ƙwaƙwalwa saboda wani lokacin aka zuba yaran za a gani abin sai a hankali gaskiya.
Yusuf Bako, kafin mu sallame ka, shugabannin hukumar wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa, musamman shi shugaban, cewa yake ma da 'yan Najeriya kofin za a kawo a ajiye a Najeriya daga ƙasar Rasha.
Eh. Haji Malikawa Garu ai.
Baka yadda ba kenan.
Dariya, dariya.
A'a, a'a, ka san ai
A wannan kalamai ne na
Na
kalami ne ai na
shugabanni.
shugabanni na ƙarfafa gwiwa
zaka yawwa za ka ƙarfafa abin nan gwiwa.
A baka jin ya san abin da ya taka a matsayinsa na shugaban
ya tanada.
Haji Malikawa Garu ai in ka duba za ka gani yanayin abin ai.
hukumar wasan ƙwallon?
Kana ganin a Afirka ba kai
Ba zai zo ba kenan.
Ai Afirka har yanzu da sauran mu gaskiya Haji Malikawa a ɗauko World Cup gaskiya sai mun ƙara shiri saboda yanayin in ka duba wa'annan mutanen sun daɗe a cikin wannan harkan ƙwallo na duniya shekaru za ka ji shekaru 100 da wani abu abin nan mu Afirka a'a yanzu dai kamar yadda kike faɗa kwanakin baya satin da ya wuce ko ya magana ana fatan yanzu mu addu'an da muke Allah ya sa mu fito a group daga nan muka fito insha Allah nake ji za mu iya ɗaura wani abun Allah ya
na mu ɗauki kofin duk. Amma dai watakila za mu ba mara kunya mu haura daga
Wai me sirrin fitowa daga group ɗin kamar da ka faɗa?
rukuni.
Ai ka san daga nan ne zaka tabbatar zaka iya wani abu saboda ka san wannan rukunin a nan saboda ai ba ƙaramin aiki bane a wajen ai.
Nan aiki bai saboda nan kowa zai zuba kwanjinsa.
A nan kowa ke zuba saboda kowa zaka gwada ƙarfin ka ne saboda in ka fito to a nan kuma Allah yana iya ba wa mutum sa'a to sai
Ita ma daga can rukunin sa'a za a samu a fito.
haka ne.
Mu duba darasu da masu horas da 'yan wasa sukan ba ku lokacin da ake na horo.
Na horo
Idan aka zo irin wannan yanayi na ta ci ba ta ci ba, wane irin maganganu suke muku a lokacin da ke ba da damar a samu karsashi kuma a fito a samu abin da ake so?
da ke ba da damar a samu karsashi.
Eh, gaskiya dama wani abun yana da wajen mai koyarwa saboda ka san wani mai koyarwa yana janyo 'yan ƙwallo a jikinsa haka ya zo ya dinga zai ɗaya har ɗaki ɗaki zai dinga bin ku ya za a yi wani dan Allah a yi mana kaza ya haɗa ku ya muku magana to wannan abun da zai baku ƙarƙashin ƙarfin nan na gwiwa to wannan abun shi za ka ga wasu wanda baka taɓa tsammanin su ba sun je sun gagari manya wallahi. Wannan abun da za ku sa a zuciyanku wannan zil ɗin da za ku ɗauka na ƙarfi ku ci a'a wa'innan ai za mu iya wa'innan wane ne to in dai ka sa a zuciyanka Malikawa wani lokaci to wallahi sai inda ƙarfin ka ya ƙare Malikawa.
Yanzu
Watakila ban sani ba Sha'u, kafin ka je ga Yusuf Bako. Me Yusuf zai iya tunawa na abin da zai ce ya bashi tsoro ko ba ya bashi murna lokacin da yake sanya rigar Najeriya a wasa na Super Eagles?
Gaskiya Malika abu guda biyu ya faru. Zan ga na buga ball lokacin ina buga club ɗina na buga a nan na buga a nan na buga Turai na buga. Wani lokaci ne muka zo Abuja Malika wanda ya dan bani tsoro kenan. Wallahi muna zuwa na sa riga muna fitowa haka crowd ɗin nan Malika ina fitowa. Wasan mu South Africa ma. Ha!
Na fito na jikina wani irin Malika, na ce kai wuya ne ni ɗin ne haka ne, na ce Malikawa.
Akwai aiki.
Akwai aiki. To haka wani lokacin zaka ji a jikinka. Amma kuma na farko lokacin da na fara sa mana riga a Austria muka buga wasa da Austria a can. Wallahi Malikawa ina fito na ce ikon Allah ke yau ga Yusuf yau ya fito yau shi ma abin da kake nema shekara nawa yau Allah ya kama daman kenan ai.
Yusufa.
Kuma ina fara almost na zama kun san na fi kowa ƙoƙari ma wannan wasan Malikawa. To kaga abun kenan wani lokaci haka zaka ji.
Tuna.
Yusuf Bako Muhammad, muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu damar shigowa shirinmu na Sports Central a wannan rana.
Godiya nake Haji Haji Malika ga
Madalla, Allah saka da alkhairi. Mun sake neman ka.
Sai mun sake neman ka in
Godiya nake Haji Malika Allah.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan da ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan wasan ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles kamar yadda ya bugawa ƙungiyar ta Najeriya a shekarun baya, wato Yusuf Bako Muhammad, inda ya bakunce mu a cikin shirinmu na Sports Central na wannan rana. Za mu wato tsahirta in yi so mako mai zuwa in Allah ya kai mu za mu dawo domin kawo muku ci gaba da shirinmu na Sports Central. Amma kamar
Musamman domin jin abin da zamu yi a Rasha, saboda yanzu mun ɗora kenan.
Yanzu mun ɗora kenan, mun kusa
har zuwa lokacin da za a tafi gasar ƙwallon ƙafan ta duniya, har lokacin da za a ci gaba da buga ta, wannan shiri zai ci gaba da gayyatar ko dai irin waɗannan baƙi da suka buga Najeriya ko kuma waɗanda suke da alhakin shugabancin wasan ƙwallon ƙafan a Najeriya domin su yi mana fashin baki, kuma 'yan Najeriya su riƙa sanin inda aka kwana da inda za a tashi.
Kamar yadda aka kwana kenan.
a nan gurin
Ga ɗanɗano kafin makon namu na gaba.